Dukkan yabo da jinjina su tabbata ga Allah Maɗaukakin Sarki, yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkamu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allahu ta'ala a yanzu za mu tattauna game da wasu labarai marasa daɗi guda biyu waɗanda suka faru a ƙasar mu Najeriya. A daidai lokacin da ake kuruta cewa an samu tsaro, an kawo ƙarshen matsalolin ta'addanci a ƙasar mu Najeriya. Sai gashi wasu rahotanni na fitowa waɗanda ma iya cewa kaɗan ne daga cikin abubuwan da aka samu na rahotanni sun faru a ƙasar mu Najeriya, yayin da da yawa daga cikin irin waɗannan labaran suka ɓoyu, ba a samu bayyanuwarsu ba, kasancewar ko dai an ɓoye ko kuma labaran sun fito amma kuma ba su bazu ba ta yadda kowa zai san da su. Labari na farko shine wani abu mara daɗi da ya faru a jihar Katsina, inda wata mata ta yadda wani jariri. Bayan ta yadda jaririn, ta rubuta wasiƙa cewa 'yan garkuwa ne suka kashe danginta, suka yi garkuwa da ita, suka yi mata ciki, sannan ta haifi wannan jaririn, shi yasa ta yadda wannan jariri. Labari na biyu da za mu tattauna akai shine yadda wasu 'yan garkuwa suka kama mutane, suka kama wani dattijo, yayin da 'ya'yansa suka yi ƙoƙari suka haɗa kuɗi a kai musu, sai suka haɗa da wanda ya kawo kuɗin gaba ɗaya suka riƙe. Menene ya biyo baya? Duka da waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna akai a yanzu insha Allahu ta'ala. To amma gabanin haka bari mu ba da wannan saƙon.
Assalamu alaikum. Sunana Abdullahi Yunus, mai cibiyar Kashful Alil. Cibiyar Kashful Alil mun sake inganta magungunanmu. Sannan muna gode wa Allah da yadda ake samun waraka daga cutar HIV. Muna godiya da al'ummar da suke ba mu lambobin yabo daga sassa daban-daban na duniya akan yadda ake samun waraka daga wannan cuta ta HIV. Ina masu fama da matsalolin raunin mazakuta da cututtuka na sanyi, cutar hawan jini da kuma ciwon hanta hepatitis A, B ko C, tare da diabetic, ciwon siga, cutar kidney, duk muna ba da magani. Za ku same mu a babban hedikwatar mu da ke Maiduguri, babban layi, daidai masallacin Yarobawa, saman bene. A jihar Kano muna Zoo Road, daidai Shoprite, ɓangaren Lilo na yara, saman bene, Maria Plaza. A birnin tarayya Abuja muna Kuje, titin Union Home, P&D Plaza. Al'ummar jihar Gombe za ku same mu a Gadan Malale, Bureau cikin Ummi Plaza. A jihar Kaduna muna Rigasa Dattawa cikin Musayyab Plaza. A jamhuriyar Nijar muna babban kasuwan Maradi, kallacin tsohuwar likitan Maka, Grand Marche de Maradi. Sannan mutanen babban birnin Yamai muna kusa da Al'izza, daidai Rond Point Police Secor, jikin likitan Maka. A jihar Adamawa cikin Mubi za ku same mu a kusa da kasuwa, Benin Alhaji Usman Giwa, saman bene, shago mai namba 17. Al'ummar jihar Bauchi za ku same mu a titin Gwallaga, kusa da babban masallacin Izala, cikin AIB Plaza, shago mai namba 13. Albishirinku al'ummar jihar Katsina, za ku same mu a ƙofar Kaura, opposite Islamiyyan Riyadul Qur'an, Aminu Ɗan Baba Plaza, saman bene, shago mai namba 4. A jihar Lagos za ku same mu a Agege. Al'ummar jihar Sokoto za ku samu wakilanmu a Abubakar Road, Makera Plaza, shago mai namba 25. Sannan muna tura magungunanmu a duk inda kuke a faɗin duniya.
Jaridar Idon Mikiya ta wallafa wani labari cewa a jihar Katsina an tsinci wani jariri ɗauke da wata wasiƙa inda aka rubuta cewa ga dalilin da yasa aka jefar da wannan yaron. Na samu cikin wannan yaro ne ta sanadiyar fyaɗe da 'yan ta'addar daji suka yi min tare da kashe iyayena da dangina, cewar wacce ta yarda jariri ta rubuta. Al'umma a unguwar Ƙofar 'Yan Ɗaka a yau Litinin sun tashi da wani abun al'ajabi wanda ya ɗauki hankalin kowa da kowa. Da sanyin safiyar nan mutane suka tashi da tsintar wani jariri sabuwar haihuwa tare da wata wasiƙa ɗauke cikin tsumma da aka tsinci yaron da shi. A cikin takardar, wadda ta haifi yaron ta bayyana cewa ta samu cikin wannan yaron ne ta sanadiyar fyaɗe da 'yan ta'addar daji suka yi mata tare da kashe iyayenta da danginta. A cewarta ba ta da halin da za ta iya kulawa da yaron, shi yasa ta zo ta ajiye shi ba don ba ta son shi ba. Wadda ta ajiye yaron ta bayyana cewa ta haife shi da misalin ƙarfe 3 na dare yau Litinin. A halin yanzu dai an samu kimanin mutane biyu da suka ce suna buƙatar a ba su yaron za su raine shi. Amma dai al'umma sun ba da shawarar cewa a fara kai lamarin ga jami'an tsaro da kuma ofishin magajin garin Katsina kafin a ɗauki wannan matakin. Muna roƙon Allah ya kawo mana ƙarshen wannan ibtila'in na matsalar rashin tsaro a faɗin ƙasar nan, amin. Daga Muhammad Aminu Kabir. Haka Idan Mikiya suka wallafa wannan labari mai cike da ban al'ajabi, wanda hakan yake ƙara haifar da fargaba da barazana a zukatan mutane cewa matsalar tsaro a Najeriya ba a shirya ganin kawo ƙarshen ta ba. A irin wannan lokacin da zaɓe ke ƙara karatowa, 'yan ƙasa suke ganin Wato ya kamata a ce an samar da tsaro wadatacce, an sauke jami'an tsaro ko ina, an yi ƙoƙari an kawo ƙarshen irin waɗannan matsalolin domin al'umma su samu damar yin zaɓe cikin kwanciyar hankali. Matsalolin garkuwa suna ƙara tsamari. Haka har-haren 'yan bindiga a wasu sassan na ci gaba da faruwa. Me ke shirin faruwa ne? Wasu daga cikin mutane na hasashen cewa irin waɗannan kai hare-haren da 'yan bindiga ke ci gaba da yi a wasu sassa game da ƙoƙarin dawo da ayyukan garkuwa zai iya zama wata hanya ta hana yin zaɓe a ƙasar mu Najeriya. Da aka sai mu bi jami'an tsaro da addu'a akan Allah subhanahu wataala ya ba su nasara. Idan muka duba wannan batu da kyau, muka duba kalaman Dr. Ahmad Muhammad Gumi na cewa hanyoyin da za a bi a magance matsalolin tsaro bai zama dole ya zama hanyoyin amfani da bindiga ba ne. Akwai hanyoyin sulhu da lumana wanda za a iya bi da 'yan fashin daji ta hanyar a zauna da su a ji bukatunsu. Shin wannan hanyar gwamnati ta taɓa jarraba ta wacce Ahmad Gumi yake ba da shawara bisa sharuɗanta da ƙa'idojinta ba a kai ga ci ba? Ko kuwa ba a jarraba ba, hanyoyin makaman kaɗai ake bi? Idan wannan ne, to ai an daɗe ana cewa an fidda maƙudan kuɗaɗe domin siyan makamai domin ganin an murƙushe 'yan fashin daji ko an kawo ƙarshen ayyukan ta'addanci a Najeriya. Na'am, abin ya kallafa wani lokacin, amma sai wani lokacin ya ƙara dawowa. Menene mafita a cikin wannan batu? Duka dai mu 'yan ƙasa abu uku ya kamata mu. Na ɗaya, mu tsananta addu'a, mu tsananta addu'a akan Allah ya yi mana wannan musiba. Na biyu, mu yi ƙoƙari mu gyara halayenmu. Na uku, zaɓe na ƙara karatowa, mu iya bakin ƙoƙarinmu mu fita da ƙuri'anmu domin mu kawo canji. Muna sa rai insha Allahu ta'ala aka samu canjin gwamnati, wannan kashe-kashe zai zo ƙarshe. Muhimmin abu na biyu da za mu gabatar muku shine inda ɗaya daga cikin malamai ya ba da labarin yadda wasu 'yan ta'adda suka garkuwa da wani dattijo, sai dai ɗansa ya yi iya bakin ƙoƙari wajen ya haɗa musu kuɗaɗen da suka nema, amma kuma ƙarshen al'amari madadin su sako shi sai suka riƙe wanda ya kai musu kuɗaɗen. Menene ya biyo baya?
Dan Allah, abin da za a zaɓa kawai, wanda za a zaɓa Atiku. Alhaji Atiku Abubakar za a zaɓa, Wazirin Adamawa. Gaskiya wannan shine, mun daina wani nuku-nuku da wata ishara. Alhaji Atiku Abubakar ba ka iya haɗa shi da Tinubu kwata-kwata, ba abokin haɗinsa ba ne ba. Da mutuncinsa da lafiyarsa da tsarinsa da addininsa da kulawarsa da komai da kusanci da mu, ba ma haɗa shi da Tinubu. Don haka jama'a, da limamanku kuma na masallatanku, da malaman makarantarku, da malaman islamiyoyinku, da limamanku, da masu karantarwa a guraren da suke karantarwa, muna roƙonku, shugaban da muke so a zaɓa shine Alhaji Atiku Abubakar. Muna roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya bashi, kuma Allah ya taimake shi ya yi abin da ya dace. Wannan shine kawai abin da muke sa masa rai kenan, kuma gaskiya shi muka samu natsuwa da shi. Ku taimake mu ku yaɗa wannan bawan Allah. Muna roƙo Allah Maɗaukakin Sarki ya kuɓutar da wayannan bayan Allah.
To ƴan uwa, Allah ya muku rahama. Irin waɗannan labaran masu tada hankali suna nema su zamewa mutane jiki, ta yadda idan an ji su ma hankali baya tashi. Wani lokacin ma aka wallafa irin waɗannan labaran ba su wani bazu ba, ba su wani yaɗu ba, domin an ji ire-iren su da yawa. Wani lokacin ma waɗanda ake ganin labaran ne tada hankali, a baya an ji waɗanda suka fi su tare da hankali. Daga nan ne zukatan mutane ke ƙara ƙeƙashewa, tsoro ke ƙara fita daga zukatan mutane, ayyukan rashin tausayi ke ƙara yaɗuwa a cikin al'umma. Kamar da malam ya ba da shawara, zaɓe na ƙara karatuwa. Mun ga salon mulkin jam'iyyar APC shekaru 8. Kamar yadda malam ya ba da shawara, Alhaji Atiku Abubakar mutum ne mai kishin 'yan ƙasa, mutum ne mai kishin al'umma. Dattakonsa da nagartarsa sun fito fili. Muna ba wa al'umma shawara a fita a zaɓi Alhaji Atiku Abubakar, ya jarraba irin tasa baiwar da irin tasa manufar domin ganin an kawo ƙarshen matsalolin Najeriya. Hakikanin gaskiya, an yi abubuwa a baya cikin shekaru 8 ɗin nan, shekara 4n farko aka ce a yi haƙuri, za a ji daɗi a sabon zango. Aka zo aka shiga sabon zangon, shekaru 8 kenan. Ga abubuwan da muke gani: tsada ta yawaita, kayayyakin masarufi kullum hauhawa suke, talauci karuwa yake, rashin aikin yi ya mamaye ko ina, sannan kuma uwa uba ayyuka na ta'addanci da irin waɗannan hare-haren na rashin kyautawa ba a yi ƙasa a gwiwa ba, suna ta ƙara faruwa. Kaga kenan babu abin da zami sama da mu iya bakin ƙoƙari mu kawo canji da ƙuri'a mu. Ba shakka, kamar da suka ce, ƙuri'a ka 'yancinka. Lokaci yayi da ya kamata mu farka daga baccin da muke. Kada mu sake a ruɗe mu da wani abu shi Muslim Muslim ticket, domin duka 'yan takarar, da wancan Bola Ahmed Tinubu da wannan Atiku, duka kowanne yana amsa sunan musulmi. To wani Muslim Muslim kuma za a yaudari mutane da shi? Kaga kenan so ake a fake da shi da addini a yaudari mutane, a tura su zuwa inda ake so. A ƙarshe muna roƙon Allah subhanahu wataala ya kawo mana ƙarshen waɗannan matsaloli. Ya Allah, ka zauna mana da ƙasar mu Najeriya lafiya. Ya Allah, ka zauna mana da ƙasar mu Najeriya lafiya. Wa sallallahu baraka ala nabiyina Muhammad wa alihi wa sahbihi wasallam. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.